Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyar ECOWAS ta zaɓi shugaban Saliyo a matsayin sabon shugabanta. Shugaban Africos ya ce nan da 'yan kwanaki zai bayyana matsayarsa ta ko zai sake tsayawa takara a karo na huɗu. Hakanan za ku ji cewar ƙasashe na ci gaba da mai da martani kan harin da Amurka ta kai wa cibiyoyin nukiliyar Iran. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar ECOWAS ta zaɓi shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio a matsayin sabon shugabanta bayan ƙarewar wa'adin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya shekaru 2 yana jagorantar ƙungiyar. An dai gudanar da zaɓen ne yayin taron ƙungiyar karo na 67, inda shugabannin ƙasashen ECOWAS ɗin suka shafe yinin jiya wajen tafka muhawarar wanda zai mai wato zai ci gaba da jagorancin ƙungiyar. Wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da ci gaban labarin.
I now hand over the mantle of leadership to His Excellency President Julius Maada Bio of Sierra Leone, the new chairman of ECOWAS.
Shugaba Tinubu kenan yake sanar da miƙa ragamar jagorancin ƙungiyar ECOWAS ga sabon shugabanta Julius Maada Bio na ƙasar Sierra Leone, inda kuma nan take sabon shugaban ya sanar da karɓan jagorancin da kuma tsarin da zai tafi da ƙungiyar da cewa:
I accept this responsibility.
Na karɓi wannan nauyi tare da sanin girman aikin da ke kaina a daidai wannan lokaci da ake da ayyuka masu girma da mahimmanci a gaban wannan ƙungiya. Don haka za mu mai da hankali kan abubuwa guda huɗu: tabbatar da bin doka da oda da inganta ci gaban demokaradiyya. Na biyu, inganta tsaro cikin haɗin kai a yankin. Na uku, inganta haɗin kai wajen bunƙasa tattalin arziki da kasuwanci. Sai kuma na huɗu, dawowa da martabar ECOWAS a idanun jama'a. Kuma dole ECOWAS ta yi wa kanta gyara tare da zama mai sauraron buƙatun al'ummarta.
ECOWAS must reform itself and become responsive to its people's needs.
Na zanta da Farfesa Nazifi Abdullahi Darma, kwamishina mai kula da tsare-tsare na ECOWAS.
Shi ma wannan shugaba Maada Bio na Sierra Leone da aka zaɓe shi ya ba da alkawarin cewa zai ɗora akan abin da shugabanni suka yi domin ɓangaren mu na wannan Afirka ya samu ci gaba. Kuma yanzu su shugabanni sun yadda a sa wanda zai shiga gaba wajen tattauna da waɗannan ƙasashe uku domin a tabbatar ci gaban da aka samu na shekara 50 bai warware ba.
ECOWAS ta tabbatar da za ta ci gaba da ƙoƙarin janyo ra'ayin ƙasashe ukun da suka fice, wato Nijar, Mali da Burkina Faso. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To, rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta ce ta samu nasarar kama mutane 22 da ake zargi da hannu wajen kisan mutane 12 a ƙaramar hukumar Mangu waɗanda ke kan hanyarsu ta zuwa ɗaurin aure. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin rundunar DSP Alabo Alfred ya fitar. Sanarwar ta ce rundunar ta kuma tura da ƙarin jami'anta don ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin, don haka ta gargaɗi mutane da su guji ɗaukar doka a hannu. Shugaban gwamnatin sojin Mali Janar Assimi Goita ya isa birnin wato ƙasar Rasha a jiya a wata ziyara da ya kai ƙasar da ke taimaka musu wajen yaƙi da masu iƙirarin jihadi. Ziyarar tasa daina zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da sojojin hayar Rasha na Wagner da ke aikin taimakawa sojojin Mali tun shekarar 2021 suka sanar da ficewa daga ƙasar, inda kuma aka sanar da rundunar Africa Corps a matsayin wacce ita ma ta Rasha ce a matsayin wacce za ta maye gurbinta. Mali ta kulla alaka mai ƙarfi tsakaninta da Rasha tun bayan raba gari da ta yi da Faransa da ta yi mata mulkin mallaka. Ƙungiyar lauyoyin ƙasar Chadi ta yi tir da yadda ta ce ake take haƙƙin ɗan adam ta hanyar hana jama'a su faɗi albarkacin bakinsu da kuma danne musu sauran haƙoƙinsu. Shugaban ƙungiyar lauyoyin Jirandi ya ce sannu a hankali ana tsuke bakin jama'a da hana su faɗin ra'ayinsu. Ga dai abin da yake cewa.
Nous constatons des enlèvements ou des arrestations.
Muna ganin yadda ake ɗaukewa ko kama mutane ba tare da mutunta doka ba. Wani lokaci ba a ma san su wane ne suka kama mutum ba. Haka kuma iyalai ko 'yan uwa ba su ma san inda ake kai ɗan uwansu ba. Wani bi har ma a kwashe tsawon kwanaki, makonni ko ma watanni. Sai can daga baya a gano mutumin na hannun jami'an tattara bayanan sirri. Mutanen da ake kamawa za su iya kasancewa 'yan ƙungiyoyin kare haƙƙin na adam ne, ko kuma mutanen da suka bayyana ra'ayinsu a kafafen sada zumunta, ko ma 'yan siyasa. Kun ga ai wannan abun damuwa ne.
A yau an hana dukkan wata zanga-zangar bayyana ra'ayi ga rikice-rikice da ke karuwa a cikin yankunan ƙasar nan. Bayyana ra'ayi da ma 'yancin mutum zai iya zama wata babbar matsala a cikin wannan halin. Don haka muka ce ana ci gaba da matse 'yancin faɗar albarkacin baki. Don shine muke kira ga gwamnati da ta ɗauki matakan da suka dace akan wannan hali da ake ciki.
À prendre des dispositions idoines à ces propos.
Fassarar kalaman shugaban lauyoyin ƙasar Chad kenan.